To kalamai ne dai ba su wuce na wanda yake cewa ya zo Kano ne domin ya taka rawa ba, wanda kuma a hakan ma ya janyo wato wasu daga cikin ɓangaren jam'iyyu na adawa suka fito suna sukar wannan batu.
Wataƙila ko hakan ba shi da nasaba da ina ga Abdullahi tarin magoya baya da yake ganin kamar jam'iyyarsa ta APC ta ci zaɓe ne ya sanya ina ga yake ambata wannan kalamai.
Akan hakan ne jam'iyyar PDP a nan Kano muka ji ta yi martani ta bakin sakataren yaɗa labaranta wato Bashir Sanata.
A matsayinka na ɗan takara, duk da ba ci za ka yi ba, da sai ka faɗi me ka taɓa yi wa Kano a tarihin damammakin da ka samu a rayuwarka. Ka taɓa ba wa 'yan Kano jari, ko ka taɓa ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan Kano, ko ka taɓa bunƙasa harkar kasuwanci a Kano? Sai yanzu da ka zo da buƙata sannan ka taho har kake faɗin cewar wai a sa ma kiɗa.
Ba shauƙi ne na yawan magoya baya da ya gani ba, kuma wannan ai dama mataimakin ɗan takararsa ya ce sun gama duk tattaunawa kan manufofi.
Ai ba mataimaki ake zaɓa ba, shugaba ake zaɓa, domin shi mataimaki safaya taya ne. Amma abin da muke tunani shine ka ba mu tarihin me ka taɓa yi wa Kano na farantawa da kyautatawa. Shi yasa suke so dama idan an makure talaka an zo gaɓar zaɓe sai a ɗan tsakuro wani abu daga dukiyar 'yan ƙasa sai a rinka watsawa, saboda kullum 'yan APC faɗin su talakan Najeriya kamar 'yan tsaki ne, daga an watsa tsaba sai su rinka bi suna tsatsa.
To kaji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano wato Bashir Sanata.
Ba wai iyayen jam'iyyar PDP ba, 'ya'yan jam'iyyar NNPP su ma suna jefa shakku da ƙalubale musamman ga wancan kalami na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Akan wannan mun ji Sani Yalo Gurjiya wanda ya shigo cike da mamaki akan kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar APC ya yi na cewar ya zo Kano ne domin ya yi rawa, ba shine abin da jama'a suke buƙata.
Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ka zo jihar Kano ka ce wai a saka maka kiɗa kai rawa, ai ba rawa kake ba, rangaji kake yi, wanda kullum abin da muke ga al'ummar Najeriya a cikin rangaji kake. Kamata i ka ce da al'ummar jihar Kano a sako da kai daga kan mumbarin nan kai tattaki daga nan zuwa ƙofar mata, nan za mu yadda cewar kana da ƙoshin lafiyar da za ka yi wa Najeriya aiki. 2023 ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Alhaji Tijjani Musa Rano, na ji ka zo da zantuttuka a kafafen yaɗa labarai, wannan zancen naka hassada ta higa ciki, domin lokacin da Right Honorable Kabir Alasarin ije i kamsila a Lagos, kai ka bashi gudunmawa. In ka ce ka bashi gudunmawa lokacin da i dan majalisa a karamar hukumar Rano, Allah ne yake ba da mulki a lokacin da iso. Dan haka 2023 muna kira ga talakawan yankin na Bunkure Kibiya, ku fito ku zaɓi mai girma jarumi abokin tafiya saboda irin ayyukan alkhairin da i muku.
Yayin da Sani Yalo Gujiya yake furta waɗannan kalamai, su kuwa magoya bayan jam'iyyar APC irin su Adamu Abdullahi Karkasara shigowa yana bayyana taron nasu a matsayin wata 'yar manuniya da take nuna jama'ar Najeriya sun karɓi tafiyar ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da fatan zaman kasancewarsa shugaban ƙasa a kakar zaɓe.
Taron da aka yi na Kano, ba abin da zamu ce da Sanata Barau Jibrin sai dai mu gode masa, wanda duniyar siyasar APC ta gani capacity mai girma Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin zai iya zama Senate President a Najeriya, domin in ka kasa taron nan kaso 10, kaso 7 Sanata Barau Jibrin shi ya tara wayannan mutanen, saboda ƙauna da soyayya da yanda aka ringa shewa a gurin nan, kowa da magoya bayansa, amma yanda gurin nan ya nuna Sanata Barau Jibrin ƙauna da soyayya, babu abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa. Ta haska cewa jam'iyyar APC, Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo a jihar Kano sun samu karbuwa kuma za su ji zaɓen su. Dukkanin 'yan majalisun mu na tarayya za su ci zaɓen su, dukkanin 'yan majalisun mu na jiha za su ci zaɓen su, sanatocin mu guda uku reras za su ci zaɓen su. Yankin Kano ta Arewa dama su ba magana ake ta zaɓe ba, magana suke ta Sanata Barau Jibrin kai ya shigo ma ya ce zai musu campaign.
Kasan akwai hadiman shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu irin su Barista Ismail Ahmad, wanda yake zaman sakatare na babban kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na kwamitin manufofi da tsare-tsare.
Wanda kuma tsohon ɗan takarar sanata ne shi ma a wannan jiha ba, wanda ya shigo yana miƙa godiyarsa bisa irin yadda al'ummar jihar Kano suka yi fitar farin ɗango domin tarbar ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC.
Muna da nasara insha Allahu, abin da ya rage mu yi shine mu ci gaba da dagewa mu yi aiki a ƙasa. Mutanen nan sai an nemo su, masu ƙuri'an nan sai an ba su dalilin da za a sa su fito su zo su yi ƙuri'a ranar ƙuri'a. Muna da dalilin da za mu ba da, muna da ɗan takara wanda yake da sauƙin saiduwa, kuma za mu gaya wa mutanen jihar Kano akan cewa ya yi mana halacci, mu kuma a matsayin mu na 'ya'yan halal za mu rama wannan halacci.
A ranar zaɓe insha Allah.
Amma akwai waɗanda suke kalubalantar cewa kamata ya da ya zo jihar Kano ya faɗi wasu abu masu mahimmanci da zai aiwatar da al'ummar jihar Kano, sai aka ji kawai kamar yana ba da labarin abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya musu alƙawari na cewar shi ma in ya zo wannan abin zai.
Duk abubuwan da aka faro a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ba a samu ƙarasawa ba, kamar hanyar Kano zuwa Zaria zuwa Kaduna zuwa Abuja, insha Allah in ma ba a ƙarasa ba a lokacin mu za mu ƙarasa. Hanyar layin dogo da aka ɗauko daga Kaduna za a dangana da shi da Kano don mutane su ringa samun hanyar sufuri ta layin dogo, wannan za mu ƙarasa. Hanyar da aka ɗauko bututun gas da aka ɗauko na AKK wanda za a ɗauko da Ajaokuta a to da shi saboda ya bawa masana'antun mu a jihar Kaduna da jihar Kano, musamman a Bompai da Sharaɗa, wutan lantarkin da za su tado da wayannan masana'antu a samu aikin yi da sauransu.
Barista Ismail Ahmad kenan, ɗaya daga cikin hadiman Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a wannan zaɓen da muke tunkaro shi.
To Adamu, ka san ba wai iya ga abokan adawa na jihar Kano ne kawai ba, su kansu 'yan jam'iyyar PDP daga jihar Jigawa su kansu suna sukan wancan kalamai na ɗan takarar shugaban
Inda Alhaji Umar Ɗanjani, wanda yake zaman hadimi ga Alhaji Sule Lamido, ya shigo yana yin kira ga dukkan wani magoyan bayan Tinubu da ya fito ya bayyana dalilan da ya sanya idan an gayyaci shi wata muhawara ko wani gagarumin taro mai mahimmanci ba iya ganin Tinubun a wurin.
Duk wani magoyin bayan Ahmed Bola Tinubu dan takarar APC ba maganganu zai yi a gefe ba. Ya fito ya gaya mana in mun yi tambaya me dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu idan an kira taro ko na muƙabala ko na 'yan jaridu baya iya halatta. Me dalilin da ya sa lokacin da aka kira taro na cikar shekara ɗaya na lauyoyi na Najeriya me yasa ya ki zuwa? Me yasa Bola Ahmed Tinubu ya ki zuwa signing da aka yi na peace kan zaman lafiya wajen campaign? Me yasa Bola Ahmed Tinubu ya ki zuwa a Rice Town Hall meeting da aka yi bayan lokacin da aka yi shi abu da yana gari aka yi shi ya ki zuwa? Meye dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu akwai da aka yi na Chambers of Commerce, meye dalilin da ya sa shi ma ya ki zuwa? Me yasa Bola Ahmed Tinubu duk abin da za a yi wanda ya shafi a yi tambaya ko a yi muƙabala ko a yi wani abu 'yan Najeriya su san wa za su zaɓa, me yasa baya halatta? Sani ne irin abin da ya faru a 2015, idan aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu sai an ninka wannan masifa da halin da aka shiga sau uku. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya, zaɓen Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya ba ƙaramin ganganci ba ne.
To Umar Ɗanja na Hadeja kenan daga PDP jihar Jigawa.
To yayin da 'ya'yan jam'iyyar PDP suke jefa wannan shakku, shi kuwa ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, shigowa yi domin ya haƙurƙurtar da al'ummar ƙasar nan, inda yake cewa
Suna da na sanin gudunmawar da suka bayarwa na kafuwar wannan gwamnati ta APC, shine ma makasudin da yasa suka fito takara daidai wannan lokaci domin su daidaita yadda lamura suka su kurkurce.
Muna jin takaicin halin da mutane suke ciki, muna jin kuma takaicin cewa da gudunmuwar mu, saboda muna waɗannan mutane kyakkyawan zato, waɗannan mutanen suka zo suka samu kansu inda suke, amma sun zo ba abin da suke. Dan haka mun fito bakin rai bakin fama. In Allah ya yarda, dan Najeriya ko a kudu ko a arewa ko musulmi ko kirista, sai mun kwato shi daga hannun waɗannan da suke mulki. Tsintsiya ta zama bulala, babu abin da ake sai shauɗawa mutane. A wasu wuraren ma ta zama takobi. Duk wanda ya ɗauki ɗan yatsansa da Allah ya azurta shi da shi ya dangwala wa jam'iyyar tsintsiya a kowane mataki, ya yadda wannan halin da ake ciki daɗi yake ji. A ci gaba, a ci gaba da rashin tsaro, a ci gaba da yunwa, a ci gaba da fatara, a ci gaba da hauhawar farashin kayan masarufi. Duk wanda ya yadda ya ɗauki ɗan yatsansa ya dangwala wa jam'iyyar Lema, ya yadda cewa wannan fadda aka shiga ta lokacin Jonathan ita ma ta dawo. Amma ga tsari madugun Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo mana da shi na jam'iyyar NNPP, jam'iyya kuma da take da sahihan jagorori da 'yan takarkaru managarta. 'Yan Najeriya, al'ummar jihar Kano, a fito a zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP mai kayan aljanna domin a fita daga cikin wannan ƙangi rashin tsaro da fatara da yunwa da ake ciki.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa kenan a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Idan muka sake dawowa jam'iyyar APC mai mulki, za mu ɗauki kalaman SA Shehu Isa Direba, wanda ya shigo yana bayyana cewa ga dukkan alamu ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wato ya amshi shawarar da ya bashi na cewar ya daina wuru-wuru a waje, ya dawo wurin ɗan uwansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Domin yana ganin tafiyar sai ta fi gishiri.
Domin su gudu tare su tsira tare don su ciyar da Kano da Arewa gaba, su je gurin Bola Ahmed Tinubu da blueprint na jihar Kano, su zauna a yi ta yarjejeniya a bisa alkawari cewa in Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya tabbatar da cewa jihar Kano ga abin da take da muradi. Ba wani dalili in ba kiyayya ta yankin mu ba da Obasanjo zai ce yana goyon bayan Peter Obi bayan ga Rabiu Musa Kwankwaso. A je a duba performance ɗin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sanda ya riƙe jihar Kano, a ga wani irin rawar gani yayi. Ka zo ka ɗauko na Peter Obi sanda ya riƙe jihar Anambra, talauci da karyewar tattalin arziki ya samu jihar Anambra, mu kuma jihar Kano ta ɗaga. Duk Bahaushe mai hankali da ya san ukuba da i fuskanta a jihar Anambra sanda Peter Obi yake gwamna a wannan jihar, ba mu da yanci a jihar sa, baka isa ka sa tebur ba, baka isa ka baka shago ba, balle uwa uba a baka hayar gida.
To rufe kalaman na Shehu Isa Direba babu ya sai muka ɗauki hadimin sanatan Kano ta tsakiya Abubakar Abdullahi Kana Baro, wanda ya shigo yana godiya ga sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau kan yadda ya ajiye buƙatar kansa ya ɗauki buƙatar jama'a.
Wato domin ganin Atiku ya zama shugaban ƙasa ba?
Duk wani mai kishin arewacin Najeriya to kamata ya yi koyi da Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Allah za ka madaleri idan kan gangaro nan jihar Kano, ina kira ga al'umma musamman 'yan kasuwa, kada a samu wani mutum guda ɗaya wanda ya ɗau ƙuri'arsa ya ba wa Nasiru Yusuf Gawuna. Duk mutumin da ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna a garin nan, musamman mu 'yan kasuwa, wallahi sai mun fito mun ce gara Ganduje da shi. Waɗannan mutane wanda suka sa kasuwanci a gaba suka hana 'yan kasuwa rawar gaban hantsi, wallahi Abdullahi Umar Ganduje bai san su ba. Shi sa muka ɗauko Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Idan Nasiru Gawuna takarar sakaranta ya kai tsaiko, ya fito ya ce zai ba wa lokal gamman kuɗin sa kamar yadda Malam Ibrahim
Shi ma ɗin wala Allah ba yana faɗa ba ne ba saboda neman ƙuri'ar mutane.
Ku ba 'yan jarida ba ne, ku je ku tambaye shi. An zauna an yi gentleman agreement tsakanin 'yan kasuwa da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wajen cewar idan ya samu dama abin duk da ya shafa 'yan kasuwa, duk mai ƙaunar Malam Tsalu ba zai zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan daga jam'iyyar PDP gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau.
To Adamu, da kalaman nasa kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso mu ji kalaman Yahaya Dahiru Rigafada.
Wanda yake ce a matsayinsu na masoya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a duk inda suka ji wata matsala suna ƙoƙarin haska masa.
Wato akwai wata wuta da yake ganin tana neman ta kunno kai daga ƙaramar hukumar tasu ta Kumbotso akan wasu maganar filaye da kuma ƙoƙarin ƙwace filayen da ake yi da sunan gwamnati.
Duk wani guri da mutanen nan suke sana'a suke komai a duk kowace area sun taru wancan gurin. To wancan gurin kuma an zo an aune gaba ɗaya. Wannan kuma gurin da za su tsuguna yanzu an ce za a yi awo. Na farko kenan. Na biyu, mu a siyasance bata kamata a yanzu a zo a duk gurguje mana ƙuri'a ba dalili ba. Ba ta yadda za a yau zaɓe saura kwana 50 kuma yanzu a kawo awo a ce za a zo a ci gaba da awo. Kamar ana karya mana tattalin bunƙasa siyasar jihar Kano da kuma siyasar Kumbotso Local Government. Ina kira ga mai girma gwamna da mai girma shugabar ma'aikatar ƙasa da tafiyo da mai girma Alhaji Bala Gambo, wannan abin mu dai a siyasance a ɗage shi sai an kafa sabuwar gwamnati, an biya su hakkinsu na can, an tabbatar da haka, sannan kuma wa'annan a ba su su zo nan su ɗauki abin da duk za su ɗauka su yi gine-ginen su.
Dattijo Yahaya Ɗahiru Rigafada daga jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Shi kuwa Bashir Shata Kabo shigowa ya yana cewa dukkanin alamu fa sun bayyana na cewa Kawu Sumaila ka iya zama sanatan Kano ta Kudu bisa irin yadda tafiyarsa take samun karuwa ta magoya baya bila adadin a yankin Kano ta Kudu.
Kansuloli masu ci na cikin jam'iyyar nan tamu na Sumaila guda 11 suka bar tafiyar nan suka dawo nan Sulemanu Abdulrahmanu Kawu Sumaila. Haka ana taro a gaban Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, aka ce Najeriya sai Tinubu, jihar Kano sai Gawuna, Kano ta Arewa sai Barau, Kano ta Tsakiya aka ce sai Zaura. Ana zuwa Kano ta Kudu ba su ji kunya Abdullahi Abbas ba, ba su ji kunya Audu Ganduje na Hasatu ba. Aka ce Kano ta Kudu aka ce sai mai girma Sulemanu Abdulrahmanu Kawu Sumaila. Abinda muka ta faɗa maka mai girma gwamna da kai da shugaban jam'iyya kuka kiji, yanzu gashi nan dole ana ji ana gani kujerar nan tankin Kano ta Kudu dole a bawa Abdulrahmanu Kawu Sumaila, saboda duk alƙalma sun riga sun bayi cewar magana faɗuwa a harkar sanata mun faɗi.
Ku ne kuka dinga ambata cewa Kano ta Kudu sai Abdulrahman Kawu Sumaila?
Da 'yan yankin na Kano ta Kudu da nan ta tsakiya da na Kano ta Arewa da na jihar Kano ma gaba ɗaya da duk wanda ya zo taron nan suka tabbatar cewar mutumin nan bai kawo aikin yi ba, babu wuta, babu ruwa. Ko a jihar Lagos ne za mu faɗi abin da kai na alkhairi, ballantana a jihar Kano mutumin nan mutane sun gaji da shi.
Ba wai ga iya Bashir Shata Ne ke an karar da 'yan jam'iyyar su ta APC na fitowa a mara baya ga ɗan wata jam'iyyar ba. Shi ma SA Hafizu Bakane Gayawa, wanda yake zaman mai taimaka shugaban ƙaramar hukumar Ungogo akan kafafen yaɗa labarai na rediyo.
Mun jiyo shi yana cewa biyo bayan karɓar ƙorafe-ƙorafen al'ummar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, babu mafita face a zaɓi ɗan takarar jam'iyyar NNPP domin fitar da jama'a daga zaman wakilcin barini ba matsa.
Matakin Ungogo da Minjibir, a fito a yi kayan daɗi, a zaɓi Sani Wakili. Mun yadda za mu zaɓe sakamakon ɗan majalisar nan namu an gaya masa ya ƙi ji. Kujerar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tabbatar mun zaɓe ta, a tabbatar da kujerar AA Zaura da kujerar ɗan majalisar mu na jiha Honorable Muhammadu Badar Umar a wannan kaka, domin sun cancanta. Maganar cancanta ake a ƙananan hukumomi.
Wake da shinkafa dai kuke shirin yi.
Mun gaya masa, mun gaya masa, ya ƙi ji.
Ma gaskiya kuka faɗa?
Ungogo a gaskiya muke faɗa, ya fito ya zauna Ba bukatun kanmu bane, ya ƙi bin harkokin kamar 'yan uwansa 'yan takarkaru yadda suke yi, su zauna da mutane, su zauna da 'yan kungiyoyi da 'yan social media da 'yan dangwale, baya irin wannan zaman.
Ba bukatun ƙashin kai ba? Ina uwar jam'iyya, ba za ku je ku gana da ita don ku nuna mashi?
Mun gaya musu, nan ma muke ƙara kira ga uwar jam'iyya ta shigo ciki harkar. Ana son a daidaita, a samar da masala, wajibi ne ta shigo ciki, domin ka duba Nasiru Al'ahmad yadda yake yanzu, baji ne kwana-kwanan nan ana sama da naira miliyan 600 zai empowerment, zai raba 'yan karamar hukumar sa ta Nasarawa. Ka duba yanzu bicin nan, ka ga fa yadda 'yan majalisu yadda suke yi, amma shi wannan bawan Allah sai ta cewa za ta fashe, za ta fashe, sai ta fashe a mashina huɗu, motoci shida.
Bukatun naku kuke duba kenan, ba abin da yake kare mutuncin ku a majalisa ba.
Me yake karewa a majalisa? Ba wani abu da yake karewa.
To daga ƙaramar hukumar ta Ungogo mu dawo yankin ƙaramar hukumar Dala, inda za mu ɗauki kalaman Murtala Ojo, wanda ya shigo yana yin kira ga 'yan ƙaramar hukumar tasu ta Dala da su fito su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar NNPP Ali Sani Madakin Gini domin ya dawo da ƙimar ƙaramar hukumar ta Dala a zauren majalisar ƙasa.
Ina kira ga 'yan karamar hukumar Dala, ranar zaɓe mu tabbatar da cewa mun fito mun kaɗa wa Honorable Ali Madakin Gini ƙuri'a a matsayin sa na wakilin ma karamar hukumar Dala, don mun san zai jajirce. Dan a matsayin mu na 'yan kasuwa mun san irin gudunmawar da ya bawa kasuwanci lokacin mulkin Jonathan tsakanin mu da kwastam. Dan mun san da a ce akwai irin sa Ali Madakin Gini a majalisa, abin da ake a yanzu ba fa za a yi shi ba. Saboda haka ina gaya ma Honorable Dan Bakara, lokacin da ka gida yayi, dan da ne Dala take Dala lokacin da muke da dan majalisa na gaske jarumi wanda zai tashi a majalisa yi magana da yawunmu. Dan majalisa ba ta yi wa babu turanci. Duk abin da za mu yi mu dawo da Ali Madakin Gini, insha Allah za mu yi shi.
A yayin da Murtala Ojo ɗin daga ƙaramar hukumar Dala ke waɗannan kalamai, shi kuwa Honorable Haruna Yahaya Kadana cewa yake babu mafita da mutanen Kano face fa su zaɓi jam'iyyar ADC ta Shehin Malami, wato Malam Ibrahim Khalil, saboda tsare-tsare da manufofin da yake ɗauke da su.
Gaya ma mutanen jihar Kano da kuma karamar hukumar Rogo cewa jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta sheshin malami Malam Ibrahim Khalil da kuma nagartattun 'yan takarkarinmu waɗanda muke da su na jiha da na tarayya, su sahale mana a wannan zaɓe da ke zuwa. Mun shirya tsab domin kawo musu canje-canje masu amfani da nagarta a cikin wannan jiha tamu mai albarka.
Wane irin canji su al'ummar jihar Kano za su yi tsammanin gani daga gare ku?
Sheikh Malam Ibrahim Khalil ingantaccen malami ne, tun ba yanzu ba, ya daɗe yana kawo canje-canje a rayuwar mata da matasa da kuma al'umma baki ɗaya. Canje-canje kamar su ayyukan more rayuwa.
Ku babu wani abu da za ku iya buga ƙirji ku nuna kun yi kafin jama'a su ba ku damar?
Sama da shekara 40 Sheikh Malam Ibrahim Khalil yana koyarwa, yana tarbiyantarwa, yana sasanci, duk wani abu na inganta rayuwar ɗan adam a kan shi ya ginu, a kan shi kuma yake. Nan kaɗai ya isa jama'a su sani cewa akwai ingantacciyar rayuwa wacce za a samu a cikin mulkin Malam Ibrahim Khalil insha Allah.
To daga cikin gidan jam'iyyar ta ADC ta Malam Ibrahim Khalil za mu dawo cikin gidan jam'iyyar NNPP mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda za mu ɗauki kalaman Shehu Usman ɗan autan Kwankwasiya, mai magana da yawun ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a yankin ƙaramar hukumar ta Tarauni.
Sai dai a wannan karan gayyatar jama'ar mazaɓar unguwa uku cikin gari ya zo da ita domin ci gaba da rabon bayar da tallafin magani da kuma duba marasa lafiya, wanda ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar tasi yake yi.
Jirgin tallafi da ya saba na rabon magani kyauta da ake yi a cikin mazaɓu na Muktar Umar Yarima, ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyya mai kayan daɗi, za mu shiga mazaɓa ta bakwai. Za a yi wannan rabon magani kyauta ne a cikin unguwa uku cikin gari, layin Yarabawa, kusa da masallacin Juma'a, 8 ga wata, ranar Lahadi mai zuwa. Karfe 8 na safe kowa zai fito ya karɓi kati, ya ga likita, sannan ya je guri a bashi magani. Kuma duk kyauta ne wannan. Muna addu'a wannan ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar mai kayan daɗi NNPP Muktar Umar Yarima.
Ubangiji Allah biya masa bukatunsa na alheri. Ubangiji Allah ka bawa jam'iyyar mu nasara. Marasa lafiya Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya Ubangiji Allah ka ƙara mana lafiya.
Daga yankin ƙaramar hukumar ta Tarauni mu leƙa ƙaramar hukumar Warawa domin ɗaukan kalaman Kabiru Ado daga mazaɓar 'yan gizo a ƙaramar hukumar Warawa, inda ya shigo yake miƙa godiyarsa ga wakilinsa na majalisar dokokin jiha wato Labaran Abdulmadari bisa irin namijin ƙoƙari da yake yi, wannan ce ta sanya ya fice daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Dan majalisar ƙaramar hukumar Wara Labaran Abdu Madari mutum ne muhimmi wanda ya kamata duk wani matashi da yake ƙaramar hukumar Wara, ba ma ni ba, to izo idafa wa Labaran dan Labaran i koma majalisarsa, dan abin da iyin kuro da shi namu na matasa da ike yi mana nan abin ɗaya ɗaya kun cikin mu mafiya yawa suna kishin wannan abu, wannan abu ya musu daɗi da ɗan majalisa ike yi a ƙaramar hukumar Warawa da babbar mazaɓata ta 'yan gizo. Domin ni ga naune ba jiyau bane abin da ya faru akan iyalinsa Zakiyar Audu Madari da ta shiga mazaɓar Katarkawa ta je ta ɗauko wani bawan Allah wanda ike da larura ta sawu ta kai shi asibiti. A yanzu haka yana asibiti yana karɓar magani. A dukkanin mai hankali da tunani ya kai duba da ihanga ihango iga cewar to Labaran fa mutum ne mai son ci gaba da shi da jama'arsa da iyalinsa. Ina miƙa mishimmin godiya ta ga shugabannin jam'iyya da suka yi mun karɓa da ni da jama'ata, sun tabbatar mana da cewa za su yi mana adalci a jam'iyyar APC, kuma dama adalai ne.
Kaji Kabiru Ado kenan daga mazaɓar 'yan gizo a ƙaramar hukumar Warawa. To Adamu, da wannan kuma bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Sumaila domin karɓar kalaman ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP mai alamar doki.
Wato Honorable Suwidi Nasiru Ziyara, yayin da yake ƙaddamar da aikin wata gada a yankin ƙaramar hukumar tasa, har ma yake aika da wani saƙo ga wani ɗan siyasa a yankin nasu.
Matasan ƙaramar hukumar Sumaila, yanzu dai kun ga ƙaramar hukumar Sumaila ta ɗau seti. Mai riga da stati ya firgita domin ya kasa yin hanya daga Sumaila zuwa Garfa wacce bata fi kilomita 2 ba. Ya ce wai ba zai je garin Gediya ba, wai sai an girbe dawa. Saboda ya kasa yin kogin nan na kaƙi matsi, ya ƙi masa gada. To saboda haka muna kira ga jama'ar ƙaramar hukumar Sumaila, idan zaɓe ya zo kowa ya ɗauko katinsa na zaɓe ya je ya zaɓi jam'iyyar SDP mai alamar. Idan aka zaɓi jam'iyyar SDP mai alamar farin doki, to kamar yadda muka saita ƙaramar hukumar Sumaila ta tafi kenan, in Allah ya so ya yadda ba wanda zai zo ya ƙara yi mana handuma da babakere.
To Abdullahi, daga yankin ƙaramar hukumar ta Sumailan Suwidi Nasiru Ziyara, a kasan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tuni ta fara aikin rabon katuna na zaɓe ga waɗanda ba su karɓa ba a mazaɓu.
Wanda a yanzu haka sai ta tura katunan zuwa mazaɓa, duk wanda ya je inda ake dangwala ƙuri'a insha Allahu zai samu karɓi katin.
Kasan an yi a matakin ƙaramar hukuma, to kuma yanzu an zo da aikin mataki na mazaɓu.
Na mazaɓu, kuma wannan aiki suna yin sa tun daga yau aka fara shi, kuma har Asabar da Lahadi za su dinga yi har wani lokaci.
Tsawon kimanin akalla ina ga kwanaki za a shafe ana rabon wannan katin.
To akan wannan ne ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo,
ya shigo yana yin kira ga jama'arsa ta ƙaramar hukumar Gwale, musamman ma waɗanda ba su karɓi wannan kati ba, da cewar ga dama ta samu da su je su hanzarta domin rabauta da nasu.
Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da ma na jihar Kano baki ɗaya da su gaggauta, domin hukumar zaɓe wato INEC ta fitar da voters card na dukkanin wani wanda ya isa yin zaɓe kuma ya je rijistar zaɓe da ya je ya karɓi rijistarsa. Amma yanzu an ƙara neman wata alfarma wadda za su bi mazaɓu, kowace mazaɓa za su je su ba da wannan kati na zaɓe. Don haka muna kira musamman 'yan ƙaramar hukumar Gwale waɗanda suka ƙudiri aniyar za su rama alheri da alheri, za su kawo canji cikin canji. Wannan tafiyar da ake yi ta mulkin mallaka a ƙaramar hukumar Gwale za su kawo canji, to su je su ɗauki ƙuri'ar zaɓen su domin ranar zaɓe su zo su zaɓi jam'iyyar PDP, su zaɓi Abdulhadi Dalata Awilo, su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, su zaɓi ɗan takarar gwamna, su zaɓi ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai albarka.
To kaji Honorable Hadi Dalhatu Awilo lallai ya zo da babban saƙo wanda ya kamata mutane su kula. Adamu, da wannan saƙon nasa barin barka kai sallama da masu sauraro.
To ma sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Dalhatu da muka haɗu muka gabatar da shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffa, Ibrahim Isaac Dan Uwa Rano, Zulaiha Yusuf Aji, dukkanin mu ƙarƙashin Nasiru Salisu Zango, sunana Adam Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu huta lafiya.